عاش عائش بذكر الذي منه تطيب المعايش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
فملك وسلطان الملوك خديمه وذا شرف لم يخمشا فيه خامش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
خرجنا من الأغيار بالذكر دائما بحب رسول الله تنفى الفواحش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
على بجل المختار دون سوائه على بجل المحمود ما عاش عائش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
لئن غاب عنكم ذا الحبيب فإنه بقلبي فلا يخدش فؤادي خادش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
زماني رسول الله وهو مكانه وذلك حسن العبد إن راش رائش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
خليفة رب العرش وهو أمينه وقد خضعت للأخمسيه الفرائش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
وشمس الهدى ليس العدا هيكل الندى وهو شافع يوم القيامة ناعش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
ثنائي عليه قد كفاني فسليا عليه إلى الآباد فهي المعايش. لا إله إلا الله. Yace na miƙar da duk wata karkata karkata da halitta suka yi. Wannan ya bauɗe nan, wannan ya, to ni kuma da sai na miƙar da wannan karkata. Kowa ya zama miƙaƙƙe. Abin da yake nufi shine tunda na riƙe manzon Allah, na ɗora mutane akan bin manzon Allah da bin sunnar manzon Allah, to duk wata karkata na miƙar da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa Allah ƙara masa yadda bai taɓa yadda da rena sunnar manzon Allah ba duk ƙanƙantarta. Akwai lokacin da wani bawan Allah ya ziyarce shi, ya ga yana sallah yana kabaru. Sai yake cewa Shehu Tijjani sadalu yayi, kuma haka ne. Dan kan mutum yana sadalu ku ce ai kaza kaza, a Shehu Tijjani sadalu yayi. Yace mahaifinka Abdullahi shi ma sadalu yayi. Amma kai gashi kana kabaru. Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala Annabi Muhammad ya aiko ba babana ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ni a iya bincike na da karatuna na gano annaba haka yayi, dan haka ni ma haka zai. Dan Allah akwai Ahlus sunnan da ya kai wannan? Sannan shugaban Allah ƙara masa yadda wata rana wani mutum ya taɓa zuwa sallar Idi. Sannan manzo Allah ta tabbatar in zaka je masallacin Idi in ka je ta wannan hanyar ka dawo ta wannan. Shi sai je ta hanya ɗaya ya dawo ta hanya ɗaya. Shehu ya ce ya baka bambanta ba? Sai ce a ba Shehu, wannan sunna ai ba wata sunna ce mai ƙarfi ba. Ya nuna irin an ce Shehu da ya ringa yi mashi faɗa. An ce ranar ya ce tashi ba mashi ya kore shi. Saboda ya kawo reni ga sunnan, yana ganin wai kamar sunna ce karama. To Shehu masoyin manzon Allah ne, mai ban manzon Allah ne. Dan haka duk wanda ka ji ya ce ni masoyin Shehu ne, kaga yana bin Allah da manzon Allah sau da kafa, to ƙarya yake. Yace saqiftu ijajar khalqi, na miƙar da karkatar halitta, ma asha aishu, mutukan mai rayuwa ya rayu. Da me na miƙar? Sai ce bi zikirin lazi, da ambatan wannan da minhu daga gare shi ne tadibul ma'aish, rayuwa take yin daɗi. Wa kenan? Manzon Allah. Ni da ambatan annabi nake miƙar da mutane. Kawai in na ambaci annabi na faɗi siffofin shi da halayensa sai kowa ya bi daidai. Yanzu lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya aka ce duk nan kowa ya sani mafi yawanci Kadirawa sun fi yawa a lokacin, akwai Tijjanawa amma ba su kai Kadirawa yawa ba. Gidan sarki mafi yawanci Kadiriya suke da sauransu. Kowa sakin hannu yake yana sallah. Akwai wani malami a nan garin an ce yayi a kabarin, ya kawo hujjoji da duk an ƙi kabarin. Amma Shehu da ya zo Aka tada sallah cewa Allahu akbar, yana saki hannunsa kawai sai a ga yayi haka. Ai gaba ɗaya kawai, gaba ɗaya sai kowa a ga yayi haka. Irin kowa kuma ɗan kabalu. Saboda me? Idan ka bi Allah, to sai kaga Allah ya sa kai ma kowa yana binka. In ka ki bin Allah fa, sai kowa ya rabu da kai. To saka ya ce da ambatan manzon Allah ne nake samun wannan nasara. Shehu ya ce famalkun wasu ɗalil maluku, da mulki da sarkin masu mulki, khadimuhu hadiminsa ne. A nan abin da Allah Shehu yake nufi, Allah yana yin salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shi ya halicci manzon Allah, kuma annabi bawansa ne.
Sallallahu
Amma saboda san da yake mishi kuma yana mishi hidima ta salati, ya sa mala'iku su ma su yi, sannan ya ce mu ma mu yi. Da haka to wannan hidima da Allah yake yi, mu ma kuma ya ce mu yi. Shi ya ce wa za sharafun, wannan wata ɗaukaka ne, lam ya hamishan fihi khamishu, duk mai suka akan matsayin manzon Allah da duk mai ƙoƙarin rage martaba manzon Allah bai isa ya dakusar da wannan matsayin da ɗaukaka ta manzon Allah ba. Domin ko kaki ko kaso, ka san Allah yana salati ga manzon Allah. Shehu ya ce kharajna min al-aghyari, mun fita daga dukkan gairori, duk wani wanda ba Allah ba, duk wani wanda ba manzon Allah ba, mun fita ba ruwanmu da shi. Bi zikir da'ima, saboda an bato da zikiri da'iman titir, shi sa muka rabu da kowa maka manzon Allah. Sai ce bi hubbi rasulillahi, da san manzon Allah ne tun falfa wahishu ake kore duk wata alfasha. Idan dai har kana son manzon Allah da gaske, wallahi wata rana sai ka waye gari ko da wasa aka ce ga wani abu na sabon Allah ba za ka iya ba. Yanzu akwai wanda in ya riƙe annabi da kyau, in za ka sa shi a ɗaki ka kulle ka ce a shari'a Allah ba zai iya ba, zagi ba zai iya ba, saboda annabi ya riga ya shiga zuciyar, ya mamaye ta. Shehu ya ce ala, ku saurara, bajalil mukhtar, ai al mukhtar ya ishe ni, duna siwa'ihi, kuma bayan wani sa kowa ya ba ruwa da shi, annabi ya ishe ni. Ala bajalil mukhtar, ku saurara, annabi Mahamudu ya ishe ni, ma asha aishu, matukan mai rayuwa ya rayu, to ni annabi ya isa mun komai, da shi nake takama. Shehu ya ce la in gaba ankum zal habibu, idan wannan masoyi nawa ya ɓuya daga wajen ku ba kwa ganin sa ko ya ɓuya ko, to fa innahu bi qalbi, yana nan a cikin zuciyata na ɓoye shi. In kuna neman shi ku zo waje na. Bi qalbi fala yakhdish fuadi ya khadishu. Yace dukkanin wani mai aibatawa kuma ai bai isa ya shiga cikin zuciyata kuma ya aibata zuciya ba, tunda annabi yana cikin ta. Dan haka kai ma in kana neman manzon Allah, kai ma ka dage ka zage dantse, sai ka zo ni ma sai in baka sirri. Allah ya saka wa shi da alkhairi.
Amin.
Zamani rasulullahi, sai ni zamani na gaba ɗaya manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Wa hawa makanahu, kuma shine makanin, shine gurin gaba ɗaya. Wa zalika, kaga wannan abin da na faɗa muku shine zamani na manzon Allah ne, komai na manzon Allah ne. Zalika hisnul abdi, ya ce to wannan fa shine dafa'i na wannan bawa, ma'ana nawa kenan, shine kariya ta hisnun. In Rasha ra'ishu, in mai harbi da kibiya ko mai harbi da jifa ko mai harbi da koma mai ya harbo, ya ce to manzon Allah shine katangata. Duk jifan da ka je sai manzon Allah ya tare mu. Dama yana faɗa a wani baiti ko yana cewa wato duk wa man rama, duk wanda yake neman ya jeho min kibiya, wa man rama nahari sahamahu fa hawa ra'ishun ila naharihi falyanzuran bil qawadihi. Yace duk wanda ya ja kibiya ya saita kirjina zai harbo min, ya ce to ya sani kamar ya saita ta ne a kirjinsa ne, yana harbawa ya saurari abin da zai biyo baya. To an ka riƙe manzon Allah, to annabi yakan zama maka garkuwa, sai ka ga duk wanda dafa kuma za ka mai bayan ga dafa ina. A inda ka riƙe annabi da gaskiya, wallahi kwanta kai baccin ka kawai. In kai bacci, kai bacci, ka tashi ka ko tarbi ka masalati ga manzon Allah, kai karatun alqur'ani, shikenan ya zama komai da komai. Shehu ya ce khalifatu rabbil arshi, annabi shine halifa na ubangijin al'arshi. Kamar yadda Adamu yake halifan Allah a bayan ƙasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kamar yadda annabi